An gama, na shirya komai, zan tahi. Tun na amsa kiran su zan tahi, babu komai. Kar ka gaya mai, sai gobe in jirgi na tashi ka faɗa mai ka gaya man na biyo hanya na taho. Na je na saukai, tarbe ni airport. Ya ce baka samu sako na ba? Na ce na samu, na ce kar ka zo. Ni ce a ranka da ya ce to Allah ya sauƙi. Ashe wai yana jin tsoro kada su kashe ni, saboda ya ce ko wani abu ana sa ga hannu a gaisa da ni, a dan soke ni da wani abu, a sa mu poison. Yana dai ta wani abubuwa. So na je wurin taron, su ma da ambassador na America ya zo, muna zaunawa da babba mataimakin sakatare ta America ta ƙasa, Aminta Duna, ita ta yi chairing taron, da director na CIA da FBI da duk shugabanninsu na tsaro.
An sha gwagwarmaya.
Aka sani gaba cewa na ƙaddamar da shari'a musulunci, wace da shari'a ce zani?
Ana so kai.
Sai na ce masu ai shari'ar musulunci ɗaya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ni an zaɓe ni a ƙarshen tsarin mulki, don haka ban yi abin da ya saba tsarin mulki ba, kuma wajen aiwatar da shari'a ba zan yi abin da zai saba tsarin mulki ba. Sai suka ce to ba ni gudun kada ko bayana wani wanda bai san harka bai zo ya yi abin da ya musguna mu kiristoci da sun ce ai cikin dokar an ce dokokin sun shahi musulmi da musulmi da musulmi da gwamnati. Ya ce har ma kiristoci sun same ni suka ce manto idan lokacin da ina mitin na wayar da kai, na kira shugabannin kan duk fasto fasto na zamar sun zo, na ce musu wannan shari'a da zani ba su da shame su ba. Sai suka ce man to ana yiwa. Sai na ce musu amma abu uku zai shahe su: na hana shan giya, na hana caca, na hana karuwanci. Sai suka ce duk addinin su ya hana. Sai wani fasto ya tada hannu ya ce to amma su an yadda su sha wine. Sai wani ya ce sai aka ware gaddama. Da na ga masu waɗanda ba su so a sha wine din sun yawa, sai ni ce to duk wanda ka son in cire kiristoci daga dokar shan giya, in ce kirista na iya shan wine amma shi kadai, to ya tada hannu ne. Wani ce wani duk ka son in soki wine ta kowa da kowa ya tada hannu. Sai yawanci suka tada hannu. Ni ce wanda ka son a kiristoci su sha wine a Zamfara ya tada hannu, ko mutum guda bai tayar ba. Ni ce to daga yanzu kamar da kun ka sani, da dokar hana karuwanci da shan giya da caca duk ya shafi kowa a Zamfara, amma ta kotu musulmi da musulmi za su je shari'a court. Ku kuna da magistrate court da zan bari guda biyar, kuna da high court, in kuna da matsala sai ku je can ai muku shari'a. Sai suka ce to in aka samu matsala da musulmi da musulmi fa, wai da musulmi da kirista? Sai na ce musu to ga dokar zan sa idan akwai matsala da kirista da musulmi, kirista an ba shi dama ya zaɓi kotun da ya kaso ya ta yi. In yana so a ta shari'a court, to ya rubuta a rubuce, don kai ce tilasta shi aka yi, kada ya je ya faɗi bai nasara ba ya ce bai daba don tilasta shi aka yi zo. To ya rubuta cewa shi wane yana da kes da Alhaji wane, don haka ya amince a kai kes ɗin nan zai shari'a court, ya kai ma kan mai ya sa hannu, don ka a ce ina musguna mu kiristoci. Suka ce yayi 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 yayi. Ta ina tabbata maka duk cases ɗinsu shari'a court suke kaiwa, saboda sun ce an yi adalci a can.
Masha Allah. An yi nasara ka.
Na'am. So da muka yi taron a London, I mean a America, sai sun ka shirya mani program da Voice America, television, radio Da television.
da talabijin.
Muka je na radio. Na radio an shirya shi akan shari'a. Sashen Hausa na Voice America. No, English Service. Aka shirya duk duniya. Da muka je, ashe an gaito Obasanjo zai zo a yi da shi. Ya ce ba zai samu zuwa ba. Amma za a yi linkin nashi ta waya. Sai suka faɗa man cewa to wannan abin da za a yi da Obasanjo za a yi. Mai program ɗin mace ce, sai ta ce to jama'a, ta buɗe program ɗin ta ce Yariman Bakura yana nan, kuma Obasanjo yana tare da mu daga Abuja. Aka gaisa da shi akan waya, aka gaisa da shi, ya gaisa da su. Sannan ga mutane 'yan NADECO sun cika wuri lokacin, 'yan Amerika 'yan NADECO, Yamurai da Yarabawa da Hausawa. Shikenan sai aka fara buɗewa. Maimakon Allah subhanahu ta'ala ya bari a fara magana shari'a, kawai sai sakataren da ya kwata da hannu, Inyamuri ne, ya ce shi tambaya ta ga Obasanjo take. Kaga shari'a Allah ya sa aka ce za a yi magana akan shari'a program din. Kawai da ta da hannu sai ce shi tambaya ta farko Obasanjo zai tambaya. Sai ba sai ce yes, yana sauraren ka. Sai ce shugaban kasa Obasanjo, Me yasa mutanen ka ba su zaɓe ka ba? 'Yan arewa da mu Inyamurai da 'yan South South mu muka zaɓe ka, amma yanzu ka kawo gwamnatinka, duk ministocinka ma'aikaci ne na ƙwarai, ka ba 'yan uwanka. Ya hushi, ya fara zagi ne, "Who are you?" Sai tana, "Mr. President, wannan duk duniya tana sauran kai ce, leave idiot." Tana ta bashi hankuri, ya ƙi. Sai ta ce, "To jama'a, za mu kashe Obasanjo."
Za a sauke shi.
Za a sauke shi ga abin nan, ga waya. Sai suka cire shi. Daga nan sai rigima ta tashi tsakanin Yarbawa da Iyamurai na da Deko. Sun zo ne don su challenging ɗina.